Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Maryam Usman Nagado, ga takaitattun labarai daga jaridar Prime Time News. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya Farfesa Charles Soludo, ɗan takarar jam'iyyar APGA, murna bisa samun nasara a zaɓen jihar Anambra. Shugaban ƙasar, cikin wata sanarwa wacce babban hadiminsa kan kafafen yaɗa labarai Femi Adesina ya fitar, ya jinjina wa hukumomin tsaro bisa ƙoƙarinsu wajen ganin zaɓen ya gudana yadda ya kamata. Shugaban ƙasar ya yaba wa hukumar ta INEC bisa samun nasarar gudanar da zaɓen duk da matsalolin da aka samu tun da fari. Shugaba Buhari ya buƙaci Mr. Soludo, wanda memba ne na kwamitin tattalin arziki na fadar shugaban ƙasa, da ya haɗa kai da masu ruwa da tsaki wajen kawo ƙarshen ƙalubalen da jihar ke fuskanta. A nan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa ta'aziyyarsa ga shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum bisa rasuwar yara 'yan makaranta guda 25 yayin da wata gobara ta tashi a ɗakin karatun na ɗaliban. Shugaba Buhari, cikin wani saƙon ta'aziyya da hadiminsa Garba Shehu ya fitar a yau Laraba, ya ce shugaban ƙasar ya kaɗu matuƙa bisa faruwar al'amarin. Babban kotun tarayya da ke Abuja ta ɗage sauraron shari'ar da ake yi wa Nnamdi Kanu zuwa 19 da 20 ga watan Janairun shekarar 2022. Gwamnatin Najeriya ta gurfanar da Kanu ne a gaban kotu bisa zarge-zargen da suka haɗa da tayar da fitina da kuma ta'addanci da yaɗa ƙarya kan shugaba Muhammadu Buhari a yunƙurinsa na kafa ƙasar Biafra a kudu maso gabashin ƙasar ta Najeriya. Sai dai lauyoyin sun fice daga kotun cikin fushi tun kafin isowar mai shari'a Binta Nyako. Yayin zaman kotun, Nnamdi Kanu ya faɗa wa alƙaliyar cewa jami'an tsaro na DSS sun hana lauyansa daga Amurka shiga cikin kotun. Mai shari'a Binta Nyako bata shafe wani lokaci mai tsawo ba kafin ta sanar da cewa an ɗage shari'ar zuwa watan farko na sabuwar shekara. A nan kuma 'yan bindiga sun kashe 'yan sanda guda bakwai a Zamfara. Kimanin 'yan sanda bakwai ne dai aka rawaito cewa sun rasa rayukansu a Zamfara wani hari da 'yan bindigar suka kai a garin a safiyar ranar Talata. Wani shaidar gani da ido ya bayyana wa wakilin jaridar Blueprint cewa 'yan bindigar sun buɗe wuta ne akan 'yan sandan da ke sintiri a wani shingen ababen hawa da ke kusa da ƙauyen Zonai, gundumar Magami na ƙaramar hukumar Gusau, inda ya ce a halin da nake yi muku magana a yanzu 'yan bindigar sun harbe 'yan sanda guda bakwai kuma sun ƙone motarsu, a cewarsa. Jaridar ta Blueprint ta rawaito tuni aka kawo 'yan sandan da abin ya shafa zuwa asibitin ƙwararru na garin Gusau. A nan kuma shugaba Buhari ya isa birnin Paris domin halartar taron zaman lafiya. A yammacin ranar Talatar da ta gabata ne dai shugaba Muhammadu Buhari ya isa birnin Paris na ƙasar Faransa domin ziyarar wuni ɗaya a matsayin bakon Emmanuel Macron a Paris. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Femi Adesina, a wata sanarwa da ya sa wa hannu, ya ce Buhari zai halarci taron tattaunawa na kwanaki 3 a birnin Paris daga ranar 11 ga watan Nuwamba zuwa 13 ga wata. Ƙarshen labaran kenan wanda ya zo muku daga jaridar Primetime News.